الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masoya Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manyan malamanmu da suke wannan waje da iyayenmu da kuma sauran almajirai, ‘yan uwa da ‘yan uwanmu zakirai, ine mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
‘Yan uwa, lalle ya cancanta a cikin kowane lokaci mu ta gode wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala
Alhamdulillah.
bisa babban ni'ima da Ubangiji ya mana, kasancewanmu ko kuma in ce mutum ya tsinci kansa ba shi da wata himma, ba shi da wani abu da ya fuskanta irin janibi na Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hakika duk wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala,
Ba batir bane?
Hakika duk wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya masa baiwa ya tsinci kansa a cikin wanda himmarsa da komai nasa, tunaninsa, wujaharsa ga baki ɗaya tana duban janibin Sayyidina Rasulullahi, to wannan Ubangiji ya yi ma komai, komai Ubangiji ya yi ma. Domin ɗan uwa, kamar yadda kowa da kowa ya sani, soyayya a janibin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda yake mai girma da gaske, ko kuma daman duk wani abu.
Ya ne kam?
Ba ta ba musa ba. A soke wannan hanyar, yalla ba ku ba kawai.
Shi duk wani abu da mutum ko wani bawa zai yi ga janibi na Sayyidina Rasulullah, ko kuma irin abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake nema ga bayinsa su yi ga janibin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to idan ka duba za ka ga ya saba ga duk abin da ake nema a yi a janibin wani. Idan ladabi ne, irin ladabin da ake buƙata a yi ga janibin Sayyidina Rasulullahi, idan ka duba sai ga Ubangiji ne ke shiryawa, yake nuna irin ladabin da yake a janibin manzon Allah. Idan soyayya ce, sai ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi yake nuna irin soyayyar da za a yi wa annabi, ko shugaba sallallahu alaihi wasallama ya bayyana ga irin soyayyar da za a yi masa. Shi yasa kullum nake faɗa, nake cewa duk abin da za ka yi a janibin Sayyidina Rasulullahi, to nan ba a yin iyaka, yi kake gwargwadon ƙarfin ka, ƙure maleji a kai, saboda almahabub, shi wanda yake abun san, shi ne annabi, ai shi ma bashi da iyaka.
Wanda yake da iyaka ne sai a yi margeji a ce ga iya yadda ake masa. Yanzu duk irin soyayyar da za ka yi wani ɗan uwanka ko wani abokinka tana da ƙaidi. Akwai abin da idan ka tura sai a ce wannan soyayya taka akwai guluwi a ciki. Yawwa, la tughlu fi dinikum.
Misali da a ce Halifa misali ya tashi.
Cikin addini kuma ba a son guluwi.
Kai.
Ko mahaifinka ne, akwai irin yadda ka kai a cikin soyayya, sai a ce an kai, sai a ce a nan kayi guluwi. Ba za a yi kana an a ce ka tafi gabaki ɗaya ba. Akwai inda za ka je sai kana yin wani abu, malamai sai su taka ma birki. Ko wani shugabanka ne kake son sa, akwai inda za ka je in ka wuce sai a ce a wannan kayi guluwi a ciki. To a zamanin a janibi na Sayyidina Rasulullahi kuwa shi wannan babu guluwi. To ai duk yadda kai a janibin annabi baka biya haƙƙin martaba ba, saboda martaba ce wadda bata da iyaka. To za a iya ƙure Allah ne?
Na.
An san iyakar Allah ne? To kuma ka san ita hadarar Ubangiji daɗe mai ta take zubo a sararinta ga hadarar annabi. Komai na hadarar Allah daman da a wajen annabin ake samun sa. To shi sa soyayya a fagen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda yake mai girma da gaske. Abu ne wanda yake soyayya a janibin sayyidina Rasulullahi so ake ka kure malejin ka. Dan duk wanda ya fi ka soyayya a wannan janibi,
Shi ne matsala.
to wannan ya fi yema fintinkau.
Na.
Shi yasa da yawa za ga bayan Allah sun yadda ka fi su a kuɗi, wannan ba sa kishi, sai su yi ma addu'a ma ka fi su babu komai.
Na'am.
Shehu radiyallahu ta'ala yana gaya mana, yana cewa akwai wani bawan Allah da aka yi a Kano. Wani bawan Allah ne, idan ya ga misali za ka fi shi a gurin himma, gurin addini da soyayyar annabi, ya ga ka taso ka fi shi, sai ya koma gida sai ya jefe ka. Amma kun san jifan da yake yi ba wai jifa ya jefa ma wahala ba, zuwa zai ya koma gida ita addu'a, Allah ya ba wa kuɗi, Allah ya ba shi kuɗi, Allah ya ba shi kuɗi. Idan ka samu kuɗi sai ci da kuɗin nan za shagalar da kai in zo in fi ka. Don kusan kishin su ga baki ɗaya, shi masoyin annabi bayan kishi akan duniya, balantana har wani abu ya samu wani ya masa hasada. Shi addu'a zai Allah ya ƙara masa don ya shagala da harkokin kuɗi da wane ne, shi kuma ya zo ya mafi ko cikin mahabbar annabi.
Sallallahu alaihi
Su a gurinsu wannan da ya addu'a Allah ya bashi kuɗi ya ƙara masa samu, ya ta samu in ya je kasuwa, in wani ma'aikaci ne ya zama babban ma'aikaci, to shi ne jifan a gurinsu. Ya yi masa jifa ya same shi, ya ce ai kaga na huta na zo na cire shi. Wani bawan Allah ne aka yi shi a Kano, haka yake. Ko kuma sai masa addu'a Wali Sili, wanda farkon zuwan Shehu Malam Shehu Islam Maka, an ce da Wali Sili suka je, wanda suka haɗu da Shehu farkon zuwan Abdullahi Bayero Maka, kai abuwan suka haɗu da Shehu zuwan na wanda shine sanadiyar zuwan Shehu ƙasar nan, an ce suna tare da Wali Sila.
Radiyallahu ta'ala. Na'am. Na'am.
To haka suka yi da Wali Sili da Waziri Gidado. Idan an kawo abinci, shi Wali Sili sai ya ci, in ya je gidan waziri abokinsa sai ya addu'a Allah ya sa sarki ya ja shi dan ya zo ya fi shi. To kun ji yadda su magabata suke akan himma. Shi yasa ɗan uwa, soyayya ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda annabi ake so a ga muhimmar mutum, kuma kaiwa matuƙa a cikin mahabbar annabi wannan wajibin wajibi ne akan kowa da kowa. Don in baka samu soyayyar annabi, baka so annabi yadda ya kamata ba, yadda ake so ba, to akwai na ƙasa a tare da kai. Shi sa za ga Maulan Mushiyar Islam yana cewa garami wa shauƙi lin nabiyyin lazi mahab nasihatuhu wal hubbu fi zatihi farad, wal hubbu fi zatihi farad. Soyayya Fi zati, a zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fara wannan shine farkon wajibi ne. Soyayyar da ake buƙata, ake son irinta, wannan wajibi ne. Yayin da ka ji a cikin ma'amalolinka za ka iya minti ɗaya baka ji shauƙin annabi, baka ji mahabbar annabi a cikin zuciya, ko kuma a ce kai minti ɗaya ka manta da annabi, to wannan an samu matsala kenan, an samu matsala. A ce minti ɗaya haka manta annabi, balantana minti 2, minti 3, minti 5, minti 10. Idan aka ce ku kai awa ɗaya baka tuna annabi ba, ka manta da annabi da awa ɗaya, babbar matsala kenan. Baka ji Maulan Shehu yana cewa fa innal tifatal qalbi waqtan li ghairihi azabun shadidun lastu ardahu ya hadisu. Da zuciya ta ɗan gafala ta waiga, ko da da ɗan sakan ɗaya ne ta manta da manzon Allah. Shehu ya ce azabun shadidun, wannan babbar azaba ce, azaban ma shadidun, mai tsanani. To kaga azaba a gurin bayan Allah, mutum da sakan ɗaya da an toshe ruhinsa da barin muwajahar manzon Allah. To wannan shi ya ce azabun shadidi, ya ce wannan azaba ce mai tsanani, lastu ardahu ya hadisu. Yace wallahi ba zan yadda wannan ya faru ba gare ni dai, ba zan haka ya faru ba, ba zan yadda haka ya faru ba. Shi yasa in ka duba a cikin Alqur'ani, Ubangiji tabaraka wa ta'ala rabbul izzati sai yayi lissafa daki daki yadda ake so soyayyar annabi ta kasance ga bawa. A cikin Bara'a, Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai yake cewa: bismillahir rahmanir rahim, qul in kana aba'ukum wa abana'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratin takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadihi. Me Allah ya ce? Fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah ya ce kul, ka faɗa ya Rasulullah, idan iyayenku suka zamo mafi soyuwa da Allah da manzon Allah da kuma jihadi. Ka san uba ko dabba ta san iyaye, balantana kai aƙili. Kuma kowa nan wajen yana son babansa. Ai shi uba akwai wani irin so da ake masa ya saba da irin soyayyar ɗama, don shi wani irin so ne, tsananin son sa kake, kuma a cikin son akwai wani irin ta'azimi, akwai wani irin girmamawa wanda ba ka yi wani. Haka uba yake. Balantana yaro ƙarami wanda ya taso shekara 3, shekara 4, shekara 5, za ga uban zai fita ma wani ya ta kuka, ya ta kuka, ya ta kuka, kawai shi abba abba. In ya tashi abba, in wani ya bashi abu ya baka abba, in ma ba abba ne ya bashi ba, shi dai abba ne ya bashi. Kawai shi abba, abban sai sani. Idan an doke shi gurin abba zai zo, in ma abin daɗi ya kai masa shi ne gurin baba zai zo, in ma uwar ce ke mar wani abu zai to gurin baba, kaga umma ta yi min wani abu. To sai Allah ya ce idan iyayenku suka zamo su ne mafi soyuwa da Allah da annabi a gurinku, balantana uwa. To sai aka ce duk wannan soyayya da kake wa iyaye, soyayya da kake wa iyaye, sai ka ɗauko soyayyar manzon Allah ta fi wannan. Idan ka fifita soyayyar iyaye irin yadda kake wa iyayenka da jin tauhidi da jin girma da soyayyar da da'iman ba ka manta da iyayenka, ya zamo wannan ya fi abin da kake ji ga janibin sayyidina Rasulullahi. To Allah fita ya ce fatarabbasu, ku yi sauraro.
Ku yi sauraro, ba a ma faɗa abin da za a yi ba, ku yi sauraro. Sai ya ce wallahu la yahdil qawmal fasiqina, su fasikai Allah ba ya shiryatar da su. Kuma sai ya ce wa abana uku, sai aka ɗauko ƴaƴaye. Ɗa ne, saboda tsananin son da kake wa ɗanka, ba ka so ɗanka ya mutu ya baka, ka fi so ka mutu ka bar ɗanka. Ai ƙarshen so kenan. Ɗanka ne wanda ba wanda kake so ka ga ya fi ka, amma ɗankan aka ce ya fi ka, zai ka ji kana alhamdulillahi. So kake bayan ka tafi ɗanka ya zo ya ninninka ka abin da kake so, alfaharin ka kenan. Shi kuma ɗa wani irin soyayya kake masa, ga so ga wani irin tausayi a cikinsa. Sai aka ce duk sai ka manta da ɗanka, ka manta da baban, sai ka fi soyayyar, sai ka yi soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tafi akan yadda kake son iyayen naka da wannan ɗan naka. Sai Allah ya ce wa ikhwanukum, da ƴaƴayenku, wa azwajukum, da matayenku, irin yadda kake son matanka, musamman ma amarya, kyakkyawan matar naka, kana son ta, kana bigenta, kallon ta ma baka so a yi. To sai ka fifita soyayyar manzon Allah a duk wayannan. Sai Allah ya ce wa ashiratukum, da danginku, wa amwalin iktaraftumuha, da dukiyoyinku da kuka je kuka samu kuka tsururinsu, wa tijaratin, da kuma cinikin da kake, irin yadda kake son cinikinka, kana ganin cinikinka ma kamar shi ne rayuwarka, in ba wannan babu rayuwarka. Allah ya ce wa masakin tardaunaha, da mazaunai gidajenku, manya-manyan gidajenku da ka gamsu da su, ka yarda da su, wanda a ce za wannan abubuwa takwas da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kawo, kusan su ne za ga kusan rayuwar duniya. Duk soyayyar ɗan adam a cikin wa'annan abubuwan takwas take. To sai Allah ya ce idan wa'annan suka zamo su ne mafi soyuwa a gare ku daga Allah da manzon Allah da kuma jihadi, shine taimakawa annabi, to Allah ya ce fata rabbasu. Kaga a nan wajen zaka ga soyayyar da ake a janibin wasu sayyidina Rasulullahi, to abu ne wanda yake mai girma. So ake komai komai, kowa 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 ba yi daidai ba akan annabi, kusan kamanta da kowa akan manzon Allah. Kuma ɗan uwa, ita soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallama tafiya take da imani. Idan ba a samu soyayyar manzon Allah yadda ya kamata ba, to babu imani a tare da kai, cikakken imani. Ai tafiya take da imani, soyayyar annabi da imani. Abinda zai nuna ma haka, hadisin da Ibn Majah ya fitar, hadisin Abu Mahzura, dogon hadisi ne. Lokacin da shugaba alaihi salatu wassalam, bayan an zo an fita Makkata, an buɗe maka, labari ya zo cewa Hawazin, kabilar Hawazinawa sun haɗa runduna, suna nufin idan shugaba alaihi salatu wassalam aka ɗauki hanya za a koma Maka, za a koma Madina, za su tare hanya. Shugaba alaihi salatu wassalam ya tura wayanda suke masu leƙen asiri, suka je suka tabbatar da haka. Manzo Allah ya nufi Hawazin. To a lokacin akwai wanda suka musulmul fatai, wanda suka musulunta a fatahu Makata, da waɗanda ma ba su musulunta ba, amma duk an ci su sun zo hannu, irin su Abu Mahzura, irin su Safwanu, duk aka tarkata aka tafi da su yaƙin nan Hunaini. A kan hanya ana tafiya, sun su Abu Mahzura suka dinga yin izgilanci da kiran sallah, suna kiran sallah, suna shakiyanci, suna wasa da shi. Tunda ka san tafiya ce ta ayari, in an je an tsaya, waɗannan sun zauna a can, wancan sun kafa sansani a can, wancan sun suka dinga yin isgilanci da kiran sallah. Sai shi Abu Mahzura shi ma ya dinga yi. Sai shugaba ya jiyo shi, sai ya sa aka kirawo shi, aka tambaye shi, kai aka ji kana kiran sallah? Ya amsa yi shi ne.
Manzo Allah sai ya dafa kansa. Ana dafa kansa, daga nan sai aka tura masa imani. Abin da ya ce a da kafin wannan lokacin manzo Allah ya dafa kansa a tura masa imani, a duniya ba wanda ke ki, ba janibin da yake ki irin wannan janibi na Sayyidina Rasulullahi. Amma a yanzu kuma sai ji a duniya ba wanda yake so, ba wanda yake kaura in ba Sayyidina Rasulullahi ba. Kaga da imanin ya shige shi, sai imanin ya shiga da soyayya. Da imanin ya shiga bai ji wannan soyayyar ba, to ba zai sami imani kamuli ba. To haka soyayyar Annabi take tare da imani. Irin abin da ya faru a gurin Hindu, Hindu matar Abu Sufyan ko, ita ma lokacin da aka yi fatahu Makkata, kun san Hindu ita ce wadda ta sa aka kashe Sayyidina Hamza ma. Bacin an zo an yi Uhudu, Sayyidina Hamza babban manzon Allah a cikin Uhudu ya je ƙasa, Allah ya ƙara masa yadda. Ta ɗauki wuƙa ta farka ƙirjinsa, ta ɗauko hantarsa ta gatsa saboda ta tuci haushi, saboda abin da aka yi mata a Badar. An kashe mata amminta da sauran 'yan uwanta. Ta buɗe ta gatsa hancinsa saboda tana maganganu, tana cikin halin fushi. Amma sai ga Hindu da aka zo fatahu Makkata, sun zo hannu a wannan waje ta musulunta, sai take cewa wallahi a da ɗan shi ba ya kawo shi a da wallahi ba janibin da take so ta ga yayi ƙasa, ba janibin da take ƙi in ba janibi mai alfarma ba, kuma janibin da muka fi so. Amma a yanzu da imani ya shige ta, sai ta ka a duniya ba wanda take so, ba wanda take so ta ga ya girmama ya ɗaukaka in ba janibin sai na Rasulullahi ba. Kaga imanin yana shigarta haɗe da soyayya. To haka imani yake tare da soyayya. Shi yasa idan mutum ya lalaba zuciyarsa, wallahi ya ji bai ji mahabbar manzon Allah ba, bai ji soyayyar Annabi ba yadda ta kamata, to akwai imanin ne yake na gisi. Daman malamai suna faɗa ko al'imanu ƙaunin wa fi'lun, faɗi ne da kuma aiki, aikin da na zuci da kuma na zahiri. Sai suka ce yazidu wa yanqusu. To in baka ji soyayyar manzon Allah yadda take ba, to imanin ne akwai na ƙasu. Sai kuma a san yadda za a yi a tafi gurin likitocin baɗini. Ka san akwai likitoci na baɗini ko? Akwai likita na zahiri, in kafarka tana ciwo, hannunka yana ciwo, sai ma magani. Akwai kuma likitoci na ruhi. Akwai makaranta ta gyaran ruhi. Akwai makarantar gyaran ruhi mana. Ba ɗariƙar Tijjaniya ba ita ce babban makarantar gyaran ruhi ba? Ka shiga shi kenan, alaƙana ma zikiri da salati, yana ka samu soyayyar Annabi. Yanzu mu da muke makarantar, kowa nan ji yake akan Annabi zai iya bada kansa, saboda muna makarantar Shehu Tijjani, kuma ga mu a ajin Sahibul Faidati, ko in ce a fadar Sahibul Faidati, sai muka ji soyayyar Annabi. To yan uwa, haka soyayyar shugaba take. Shi yasa kaga a cikin hadisin da Imam Bukhari ya rawaito, ko in ce hadda Muslim ma, lafazin Abu Huraira, manzo Allah sai da ya rantsi ya ce fa wallazi nafsi bi wajhi, na rantsi da wanda numfashi na yake hannunsa, yace la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba zai taɓa zama mumini na haƙiƙa bai zama mumini cikakken mumini, ya ce ta akuna ahabba ilaihi, sai na zama mafi soyayya gare shi, sai ce min waladihi wa walidihi, daga babansa da ɗansa. In wajen hadisin Sayyidina Anas ne, sai ya ƙara min waladihi wa walidihi, sai ya ƙara wan nasu ajma'ina, da mutane baki ɗaya. Sai ka auna mutane ga baki ɗaya, ka ji cewa manzo Allah fa shine gaba, manzo Allah shine gaba. Shi yasa zaka ji Maulana Shehu Ibrahim sai ka ji na cewa fa asartu hubbal Mustafa duna gairihi, fa asartu hubbal Mustafa duna gairihi, sai ce walau Umma Kulsumin walau kana Maryama. Ni na zaɓi soyayyar Annabi, na zaɓi soyayyar manzon Allah duna gairihi, ba waninsa ba.
Ya ce walau Ummu Kulsum, kai ko Ummu Kulsum ce walau kana Maryama. Sai ce kuma waye, ni dai na fifici soyayyar manzon Allah a kansa. Can kuma a kusa da baitin suke cewa fa wallahi ma fil qalbi hazzul li ghairihi, rabon wani, rabon wani wallahi babu shi a cikin zuciyar nan tawa, wani bai samu wani rabo a cikin zuciyar ba. Sai ya ce fa gairu rasulillahi, kai wani manzon Allah, wani dai ba annabi ba, laisa. Sai shi ya ce sunansa laisa, ma'ana babu shi, ni dai ban san shi ba wani annabi. Li ta'alama, ka san wannan, ka san haka, wani manzon Allah ba mu san shi ba, ba mu san shi ba. Yasa a cikin hadisin Sayyidina Anas, manzon Allah yake cewa salasun man kunna fi wajada halawatul imani. Imani ba a yi mara ado a samu sirrin halawar imani sai da wayannan abubuwan guda uku. Farko sai ce an yakuna lahu wa rasulihi ahabba ilayhi mimma siwahuma. Shine na farko, ya zama Allah da manzon Allah shi ya fi soyuwa gare shi akan kowa, akan komai. Nan ne za a samu halawar imani, a samu daɗin imani, imani ya zama cikakke. Shi yasa soyayyar nan da imani a haɗe suke. Sai dai ba ka san fa ita soyayya, ita ba soyayya a haɗe take da wasu abubuwa. Balantana soyayyar manzon Allah yana daga cikin babbar alama ta mahabbar annabi, idan an ganka a ga aikin annabi a tare da kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan an ganka a ga ka siffantu da aikin annabi. Dan idan soyayya ta zama ta yi ƙarfi a cikin ruhin, a cikin zuciyar, to za a ga asarinta a gabbai. Amma in ka ga soyayyar ana ambatanta a cikin ruhi, a cikin ruhi, amma ba a ga asarinta a gabbai ba, ana takadiri ga mutum yana abin da ya ga dama, yana saba wa manzon Allah, baya aikin annabi, to alamar inda soyayyar ma a cikin zuciyar, soyayyar ta yi dishi-dishi ko kuma an ɓanɓangare ta, ba ta cika ba, ba a samu yadda ake so ba, ko kuma ma yana soyayyar lisanin halin sai yana karyata shi, yana kai ba masoyi ba ne. To idan soyayya ta yi ƙarfi, ta yi ƙarfi, ta yi ƙarfi, in dai ta kai yadda ake so, to asarinsu suna bayyana a gabbai. Ai kaga ko Hausawa suna cewa labarin zuciya a tambayi fuska. To idan soyayya ta yi ƙarfi a cikin zuciya, asarinta sai bayyana a gabbai, kuma ana ganin ka sai a gaba abin da ka fi karsashi a kansa in ba aikin annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai a ga duk abin da ya shafi manzon Allah a nan soyayya ka take. Dan ba ka kaiwa matuƙa cikin soyayyar abu sai ya zama duk abin da ya shafi wannan abin kana son sa. Yanzu Allah ta kadiri kana da abu soyayyar manzon Allah, amma sai a gaba ruwanka da Alƙur'ani. A da magana, ai Alƙur'ani na annabi ne, sai kai kana son Alƙur'ani. Shi sa za ga shehunanmu kazalika min hubbihi hubbi tilawatan maqami wa hali hubbi afdal mursalin, ji shehu yana daga cikin soyayyarsa a gasar tilawa Alƙur'ani. Sai ce kazalika min hubbi hubbi madihi. Kuma soyayya yana daga cikin asaru, abin da yake nuna alamar soyayyar manzon Allah. Sai a ga waɗanda suka zauna da manzon Allah, sai a kana son su, su ne sahabban annabi. Dan yanzu ba za ka zo ka ce kana son mutum ba, amma wanda suke tare da shi suke fana'i cikinsa kuma a gaba ka son sa, sai a ce da magana. Yanzu Allah ta kadiri, yanzu ko ni ɗin nan misali masalan, kana sai ka zo ka ce kana so na, amma sai ka nuna duk ɗan wannan da muke tare da su a nan ka ce ba ka son su. To ai na san ƙarya kake, ni ne ba ka so, sai ka kafe kake wai ba ka son su ko? Haka ne mana. Sai ka zo mutum ya nuna yana son ka, amma sai ya nuna wanda suke tare da kai, sai ce ni wa'annan ne kuma ba su daman ba wallahi, kawai kawai ita su kansu. A'a, kai Ne yake so ya taɓa ba zai iya ba, sai ki taɓa wanda suke tare da kai. To saboda haka inda soyayyar manzon Allah sai ka ji kuma ba kana son sahabban annabi. Wani abu ne mai ƙarfi cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai ka san dai Allah, yadda Allah yake son annabi, yadda Allah ya ba da kulawa ga manzon Allah, komai na annabi Allah ya zaɓa masa. Ka san Allah ba zai zaɓa masa abokan zama waɗanda da su ne aka ɗauka addini, waɗanda ba nasa ba, wanda bai yarda da su ba. In ko kai haka ba, to wannan wani irin tunani ne ka ce Allah ya zaɓo manzon Allah kuma waɗanda kuma bai yarda da su ba? A sai kan soyayyar manzon Allah, balantana hudun nan, sai na Abubakar, wanda kullum za ku ji shehu a cikin yaba, a cikin diwani, in yi ba annabi, yayi ba manzon Allah, sai ga kawo su: Abubakar al-Alim imami wa sayyidi, Abu Hafs al-Faruq al-Dini amma Usman zun Nurayn wa sinu sayyidi, Abu Hasan mun huku dara yuftara. Haka za ku ji shehu yana ta kawo su. Haka nan daga cikin asaru, wato daman aishi duk mai son shugaba sallallahu alaihi wasallama, ai ba a raba ahlul baiti ga manzon Allah. Su ahlul baiti ai jikin annabi ne. Sai da Fatima ai jikin annabi ne. Daman duk masoyin annabi za ka same shi kuma ya fana yi cikin soyayyar ahlul baiti. Wannan a ai ba a rabawa. Wanda babu'atin minni, haka manzon Allah ya faɗa, Fatimatu babu'atin minni, tsoka ce daga gare ni. Abin da yake bata mata yana bata mu, in ji annabi. Wanda sai na Ali kishiya ba zai mata. Ka san dai Allah cikin Alqur'ani ya ce: "Fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'a." Duk Allah ya halatta mana mu auri mata biyu ko uku ko huɗu, in ba za mu yi adalci ba mu auri ɗaya. Duk Allah ya halatta mana. Amma ita Sayyidina Ali, saboda jikin annabi ne, sai da Fatima da Sayyidina Ali nufin zai mata kishiya, to hadara da kanta ta ce wannan kishiyar da yawa ba a so a yi. Wanda Allah huɗu bayi ya hau kan mumbari ya ce: "La azan, la azan, la azan." Ce ban izini a yi mata kishiya ba. Ka san kuma tun da ya faɗa, Allah ne rabbul izzati bai izini a yi mata kishiya ba. A nan wajen duk da Allah ya ce a yi, amma ita ba, saboda ne idan an mata kishiya za ta ji ranta ya ɓaci, kuma in ranta ya ɓaci, ran Allah ma ba, astaghfirullah, Allah ba zai so ba. A in ranta ya ɓaci kuma abin zai taɓa manzon Allah, shi kuma Allah ba zai so ba. Shi sa daman soyayyar manzon Allah soyayyar ahlul baiti. Shi sa ƴan uwa, ina so mu fahimci mahabba ta manzon Allah ita ce babban abin da za mu riƙe. Amma fa a ga asarin ta tare da mu, a ga aikin annabi, a ga aikin manzon Allah. Kada ya zamo kuma kana da a wasu manzon Allah kana taɓa manzon Allah al'ummarsa. Dan manzon Allah yana son al'ummarsa. A ranar tashin alkiyama, lokacin da ake cikin razani, ake cikin tsoro, manzo Allah zai dinga cewa: "Ummati, ummati, ummati, ummati." Wa kullu nabiyyin ala nafsi wa ummati, yaqulu rasulullah. Manzo Allah ya cewa: "Al'ummata, al'ummata." Kai kuma sai ka je kiyama ka cuci wancan, ka zalunci wancan, ka duki wancan, ka ki wancan, duk ka taɓa manzo Allah al'ummarsa. Ai ka san Allah ko za ku yi arangama da Ubangiji. To ya kuma da kaje, in kana son annabi sai ka ji duk al'umman annabi so kake kai musu alkhairi, ba ka so ka ji cikin wani matsala. Saboda ne? Saboda al'umma annabi ne. Wani matuƙas fihim an asuqahum ila hadratil barrahim ilahina, in ji shehu ya ce nufi na ga al'umma in kora su zuwa ga Allah. Wata alama halqil khalqi ahana alaihim madaddari minni wal ba'idu kama dana. Sai ce ka sani ba za ka samu a cikin halitta mafi tausayi gare su kamar ni ba. Ina tausaya wa halitta saboda masoyin annabi ne, shi sa yake tausaya wa halitta. Shi sa za ga duk wanda ya zuwa da shi sai ya zama baiwa, baiwarsa ta yalwaci duniyar gabaki ɗaya. Duk wanda ya je kuma gurinsa sai ya zama sarki, sai ya zama sarki mana. Ya Shoman Tijjani ya faɗa, ya ce: "A tetuhu Fawaka at-tahalli ko ya ce da na je gurin Shehu zuwan farko, ya ce fawaka at-tahalli, farko sai aka tsarkake ni tukunna. Daga nan kuma sai aka yi mun kuma at-tahalli, aka yi mun ado da siffofi na kamala. Yace kuma fa a madani fawaka at-tajalli, sai ya mun madadi kuma shikenan, sai kuma aka samu kuma ruhi na aka buɗe mun kuma na sare da hadara. To haka yake, idan ka zama masoyin Annabi sai ka ji kuma duk halitta kana tausayin halitta, kowa nufin ka tura shi zuwa ga Allah. Shi sa ƴan uwa mu yi ƙoƙari yanzu kamar yadda kuke nan wajen, to kowa ya dinga ganin ɗan uwansa. Idan kai wa ɗan uwanka alheri, wannan faɗi daga cikin al'umma Annabi, masoyin Annabi ne. Idan kai masa zai yarda da Allah, zai yarda da manzon Allah. Shi sa ake so a dinga taimakon juna, a dinga son juna, a dinga cin juna a ciki. Shi sa ɗan uwa a dinga taimakawa juna, kuma kada kai daga cuci wani. Duk wanda ya gani a cikin halitta, in dai alherin ka ba zai sami zuwa gare shi ba, to ka kame gaban cutarsa, kada ka yi daga cutar shi. Saboda idan ka taba shi al'umma Annabi ne, ka taba al'umma manzo Allah, al'ummarsa. Balantana kuma aka ce mai la ilaha illallah ne ko mai salatin Annabi, kullum ba shi da komai sai Allah sai Annabi, ka taba shi to ka taba al'umma Annabi. Sannan a ƙarshe ɗan uwa, soyayya nake so ja hankalinmu a kanta. Soyayya ta ƴan uwa, ka san ita ma tana daga cikin ginshiki a cikin addini. Idan baka iya biyan haƙƙin soyayyar ɗan uwa ba, ta yaya za ka iya ba da haƙƙin soyayyar Annabi? Da irin adabin da ya cikin soyayyar manzon Allah, da irin ta'azimi da ya cikin soyayyar manzon Allah, da irin yadda ake so ladabai da suke cikin janibin soyayyar manzon Allah. To a cikin soyayyar ɗan uwa baka iya ba da ladabin ta ba, ya kuma martaba ta soyayyar Annabi? To shi sa ɗan uwa a zama a ɗaya, a riƙe soyayya, musamman mu da muke ahlul ɗariƙa, wanda yana daga cikin babban sharaɗi cikin sharaɗi ɗariƙa mana Tijjaniya, kada ka cuci ɗan uwanka. Ahir don cutar ɗan uwan nan naka cutar Shehu Tijjani ne, kuma wannan cutar zai dangana zuwa ga alhabaratul uzma. Kuma ita soyayya tsakanin ɗan uwa ita ce ruhi cikin musulunci. Shi sa ga zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Madina, farkon abin da aka fara assasawa, farkon abin da aka fara yi bayan ginin masallaci shine uhuwa da manzon Allah ya haɗa tsakanin muhajirun da kuma al'ansar. Isa yan uwa a ƙara haɗin kai, a dinga soyayya tsakanin juna, a dinga taimakon juna. In an ga wani yana cikin wani yanayi ko karatu ko menene, a taimaka masa. Sannan abu na gaba, yan uwa, kullum ina faɗa, shi addini baya yiwuwa sai da shugabanni, sai da shugabanni. Yan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ba su da kowa, ba su shehin su shine manzon Allah. Sun suka zauna da Annabi, suka ga lamari, suka ga komai gurin shugaba. Su kuma tabi'ai inda suka ga lamarin Annabi, su kuma gurin sahabbai. Shi yasa wannan hadisi na Abdullahi bin Umar wanda yake na Imam Bukhari, wacce ta zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, fa amaraha an tarja, manzala sai ya umarce ta da ta je ta dawo. Fa qalat: ya Rasulullah, ara'aita in jitu wa lam ajidka? Take cewa, ya Rasulullah, idan na je na dawo ban same ka ba fa? Sai shugaba yake cewa, in lam tajidini fa ata Ababakar. Idan kin zo bana nan, to ki nemi Sayyidina Abubakar Siddiq, wajen sa ki zo. Kaga nan wajen akwai karatu da aka nuna mana cikin hadisi. Ta tambayi manzon Allah, ta zo akan wata buƙatar, Ta ce, ya Rasulullah, in na zo ban same ka ba, sai aka ce ki je gurin Sayyidina Abubakar. Kaga a nan ya nuna in ta zo bata samu shugaba ba, akwai khalifar manzon Allah ko Sayyidina Abubakar. Duk abin da take so gurin shugaba za ta samu gurin khalifansa. To masalan alal takadiri sai ta zo bata samu Sayyidina Abubakar ba, in ta tarar da Sayyidina Umar fa, ai shikenan ta samu khalifan Sayyidina Abubakar, halifan manzon Allah. Misali sai ta zo babu Sayyidina Umar, sai ta samu Sayyidina Usmanu, shikenan. Ba ta samu Sayyidina Usmanu ba, sai ta zo ta samu Sayyidina Ali, shikenan ta samu annabi, ga halifan manzon Allah. To haka ne kowane ya ce za ta zo kuma ƙarnin sahabbai ya ƙare gabaki ɗaya, sai ta zo ba ta same su ba. Misalan sai ta samu tabi'ai, shikenan za ta ga lamarin annabi a gurinsu, za su ja ta, abin da take nema gurin sahabbai za ta samu. To haka misalan misali sai ta zo a ƙarni na 12, ba sahabbai, ba tabi'ai, ba atba'u tabi'ina, ba masu bin su, ba masu bin su. Sai ta zo na ƙarni na 12, masalan ba ta samu kowa ba, sai ta ga Shehu Tijjani, ta ga sahabban annabi, ta ga halifar manzon Allah. Kuma sai Allah bai kawo ta lokacin ba, masalan sai ta zo a kowan a cikin wannan zamanin, ta zo zamanin Shehu Ibrahim, ta zo zamanin halifar manzon Allah, almajiransa suna nan wanda za a tafi addini gurin su. To yan uwa, to haka kowane zamani yake. Duk abin da za ka kana duba magabata. Yanzu mu da muke ahlul ɗariƙa, to sai mu duba ya magabatan mu suke, ya almajiran shehu suke, wanda su ne shugabanninmu. Yanzu a nan garin akwai Shehu Ahmad Bolari, akwai Shehu Manzo da sauran shugabanninmu. In ma baka gansu ba, ka ji irin lamarinsu da Allah da manzon Allah. A cikin ƙasar nan akwai irin su Maulana Shehu Atiku, Shehu Jibril, mun ji irin kai a raye ma a yanzu akwai su irin Maulana Shehu Ɗahiru Usman Bauchi. Duk muna gani irin lamurkan su. To duk abin da za mu ya zama akwai koyi da shugabanni a ciki, ya zama mana manyanmu muna ganin inda suke tafiya. Ba ka yin addini babu shugabanci. Yanzu bayan littafin Allah Alƙur'ani, wani littafi ne al'umma ta gama a kansa? Sai mu ce Sahihul Bukhari ko? To idan ka duba Sahihul Bukhari, sai ga shi kansa Imamul Bukhari ya wani babu ma sai babi bai kawo hadisi ba, sai ga yana kawo zantattuka na malamansa, yana kafa hujja da shi. Wa qala Rabi'atu, wa qala Abu Idrisa, haka za ga yana ta kawo zantuttuka na malamai. Da shi sa ɗan uwa mu kula, mu riƙe irin mu kula ɗan uwa, duk abin da za mu mu dinga koyi da magabatan. Kuma ɗan uwa mu kula da wato ɗariƙar Tijjaniya. Ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙar manzon Allah ce, kamar yadda na faɗa ɗazu, ɗariƙa ce ta annabi. Domin ita ce ina faɗa ta inda ake gane sunan ko abu farko ana fahimtar abu ta sunansa. To ita wannan ɗariƙa tamu ita ce a ɗariƙatul Muhammadiyya, al-Ahmadiyya, al-Ibrahimiyya, al-Hanafiyya. To kuma su malamai sun yi bayanin kowace fuskar da yasa aka kira ta Muhammadiyya ko Ahmadiyya ko Hanafiya ko Ibrahima. Daga cikin fuskokin da yasa aka kira wannan ɗariƙa Muhammadiyya, a'a, saboda ɗariƙa ce ta annabi, ɗariƙa ce ta manzon Allah, wanda ya tamassuki da ita farko abin bayan za a nufta masa istighfari ne da salatin annabi da la ilaha illa huwa, sai kuma sharaɗai da za a tokara ma, wanda sharaɗan nan suna kan kitabun lahi da sunnar annabi. Sannan kuma wanda yake riko da ita, wato yayin da ya zauna karanta laziminsa da auradinsa, ruhinsa ba wanda yake fuskanta in ba Allah ba, in ba manzan Allah ba. Daga cikin kuci sa ɗan uwa ku riƙe ɗariƙa da kyau, mu riƙe ɗariƙa da kyau, kuma wato mu kula da irin abin da aka zuba a ciki. Shine so ake, domin kaga yana faɗa ta daga cikin fuskokin kiranta da al-Muhammadiyya, domin shi wanda ya riko da ɗariƙar Tijjaniya a haƙiƙa bashi da wata majingina in ba manzon Allah nan ya jingina. Daman ɗariƙa ce, abin da shi suka ce a ɗariƙa Ɗariƙar annabi ce. In ka duba Manahilur Rashadi, haka Maulana Shu'aibu ya faɗa. In ka zuba cikin Rimahu, abin da ya faɗa kenan. Kuma ya ce al-Ahmadiyya, kasancewar shi wanda ya cafi wannan azkaru daga habara Muhammadiyya sunansa Ahmadu, kuma ɗariƙa ce wadda take ala ɗariƙa ci shukuri, to raqihu ya rabu shukuru da'ima. Ɗariƙa ce ta godiyar Allah, ɗariƙa ci shukuru, babu takashufi a ciki. A'a, ɗariƙa ce wadda za a yi aiki kuma a ga ka tafi a kan gwadabe na manzon Allah cikin ahwalinka da cikin ayyukanka da cikin faɗinka. Yawwa, a ga ka tafi kai musayara da zamaninka. Shi sa ma abokinta Maulana Sahibul Faida za ga ya dace da zamani, amma kuma a hakan yana iza sara khairan nasu surtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. To haka daga cikin fuskokin kiranta al-Ibrahimiyya shine faɗin Ubangiji da yake faɗa akan haƙƙin Annabi Ibrahim: iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. To wanda yake riko da ɗariƙar Tijjaniya za ga ya sallama wa Allah gabaki ɗaya. Kawai muradin layi, duk inda Allah yake nufi da shi nan zai jawo. To shi sa ɗan uwa mu tsaya mu kula, mu kula, mu kula da gaske, mu tsaya mu kula. Allah ya ƙara mana soyayyar annabi irin yadda soyayyar manzo Allah take. Allah ya ba mu, amma Allah ya haɗa mana da liɗifi a ciki. Dan wani soyayya aka ɗora ma ba za ka iya ɗauka ba. Muna Allah ya ba mu, kuma Allah kuma ya ba mu liɗifi daidai wanda za mu iya ɗauka. Allah shi ya san yadda muke, kuma Allah ya ba mu liɗifi albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq hadi ila siratikal mustaqim آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وكنا من.